Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aikin ko kuma suke kan sha. Sunana Khadija Ahmad Tari, ni ce wacce nake kasancewa da ku a kowanne mako. Kuma a yau ma filin namu malama, inda a makon da ya gabata Malama Amina Yahaya Din, wacce aka fi sani da mata gidan Rediyo Kano, ta kasance da ku. Kuma insha Allahu a yau ma ta dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. To sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa ta kafar wannan shiri, barkanku da warhaka.
To alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A makon da ya gabata mun ji tun daga farkon bayananki, daga tarihin rayuwa zuwa yanda aka yi gwagwarmaya aka fita ƙasashen ƙetare. To a wa'innan shekaru da kika kwashe kina aikin jarida, to aƙalla yanzu sun kai shekara nawa?
Gaskiya zan iya cewa aƙalla kusan shekara 40 kenan ina aikin jarida. Tunda na sami shekara 35 ina aikin jarida, sannan kuma ina yin ritaya.
Mm.
Allah ya jiƙan tsohon managing director ɗina Umar Sa'id Tudun Wada, Allah ya jiƙan shi ya gafarta masa.
Amin.
A lokacin ina yin ritaya sai na haɗa komai, daman few weeks to my retirement, wato makonni kaɗan kafin na yi ritaya, sai na fara harhaɗa kayana.
Mm.
To da na gama ina yin ritaya sai na rufe ofis, sai na je na kai wa staff officer makullin ofis ɗina.
Mm.
To da na kai masa shine da ya kai wa MD. To kafin ma in bar gidan har an kai wa MD, har ya aiko ya ce a gaya mun kar in je ko ina, suna buƙata ta, don Allah in ɗora a inda na tsaya.
Mm. Na'am.
So ina yin ritaya ko minti ɗaya ban huta ba.
Mm. Kika koma.
Na ci gaba. To shi ma Gali Sadiq, Alhaji Gali Sadiq, managing director ɗinmu na yanzu na gidan rediyon Kano, shi ma da ya zo, daman can na taɓa aiki a ƙarƙashinsa.
Mm.
Shi ma mutum ne mai son ma'aikata masu ƙwazo.
Mm.
Saboda haka da ya zo ya tadda mu muna yi, an ɗauke mu muna yi, to shi ma sai ya ce zai ci gaba da mu. To saboda haka har yanzu dai muna yi, ana ci gaba da mu, har yanzu dai muna nan muna ba da gudunmawa.
Mm. Na'am. To a waɗannan shekaru 40 da kika kwashe kina gudanar da wannan gwagwarmaya, su wane ne suka kasance iyayen gidanki a cikin aikin?
Na'am. To gaskiya iyayen gidan nan nawa suna da yawa waɗanda na koyi aiki tare da su.
Na'am.
Kamar zan iya cewa kamar Alhaji Halilu Ahmad Getso, shi ma ya taɓa mana MD.
Na'am. Mm.
Kuma abun nan veteran ne sosai, shine yana cikin heroes ɗina waƴanda nake koyi da su.
Na'am.
Akwai Alhaji Ahmad Aminu, shi ma yana cikin heroes ɗina, ina koyi da shi sosai.
Mm.
Kuma a lokacin shi ma ya yi mana managing director na Kano State Broadcasting Corporation. Sannan kuma a lokacin Alhaji Garba Bello Kankarofi, shi ma tsohon managing director ɗinmu ne, kuma shi ma hero ɗina ne.
Mm.
Shi ma ina koyi da shi tunda shi ma tsohon ma'aikacin jarida ne ƙwarai. To a lokacinsa ya gayyato kaman manya manyan 'yan jarida kamar irin su Alhaji Ahmad Aminu, sun zo suna zuwa nan gidan rediyon Kano su ne mana kaman a kind of news clinic.
Na'am. Mm.
Suna kan kokkoya mana aikin jarida, inda muka yi kuskure suna gyara mana, kuma suna daɗa ɗora mu Akan hanya.
A gyara.
So shi ma ina alfahari da su, suna cikin heroes ɗina waƴanda ni koyi da su.
Na'am. Na'am. So baya ga tun bari mu dawo ba.
Akwai kuma Alhaji Bello Sani Galadanci.
Na'am.
Shi ma ƙwarai da gaske shi ma hero ɗina ne.
Na'am.
Na koyi abubuwa a ƙarƙashinsa sosai.
Na'am.
Ina alfahari da su. Akwai marigayi Alhaji Sani Muhammad Usman.
Mm.
Shi ma a lokacin da ya gama abin nan ABU Zaria suka zo suka yi NYSC a gurinmu. Mun yi aiki tare. Shi ma zan iya cewa ya koyi aiki tare da ni lokacin ina abin nan muna fassara, mun yi aiki tare.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan kuma shi ma gaskiya shi ma zan iya cewa hero ɗina ne tunda na koya aikin jarida a gurinsa sosai.
Na'am. Mm.
Tunda a lokacin kamar in an gayyace ni a lokacin akan gayyace ni na je na presenting ɗin paper.
Na'am.
Akwai zan iya tunawa akwai lokacin ina treasurer ta NUJ Kano State Chapel, a lokacin da ake ta abubuwan nan na Nelson Mandela.
Mm. To ai fa ba lokacin mu ba ne.
Yauwa, yauwa. So a lokacin ana ta ƙoƙarin abin nan wannan gwarzon yaƙi da wariyar launin fata na Afirka ta Kudu, Nelson Mandela.
Na'am. Mm.
To a lokacin ana ta taya shi gwagwarmaya.
Na'am.
To lokacin yana gidan yari ɗin nan ana ta taya shi gwagwarmaya yadda za a ya fito daga gidan yari. To a lokacin aka kirawo ni a gidan gwamnati lokacin marigayi Kanal Wasai, Kanal Abdullahi Wasai.
Na'am. Mm.
To lokacinsa ne aka kirawo ni a Government House aka ce na gabatar da takarda akan 'yancin ɗan adam.
Mm. Mm. A nan Kano kenan?
To a nan Kano, a gidan gwamnatin jihar Kano.
Na'am.
To a lokacin gaskiya shi ma Sani Muhammad Usman ya ban gudunmawa. Kuma bari in gaya miki wani abin sha'awa a lokacin gaskiya a lokacin aikin jarida kin ga lokacin yana MD fa. Shi ma Sani Muhammad Usman ya faro tun daga reporter a Rediyo Kano har sai da ya zama MD a Rediyo Kano.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To kin ga a lokacin wallahi haka muke zama kaman abokai. Yana MD ba zan manta ba akwai zan nemi in zan yi presenting paper zai bani gudunmawa, zai bani input. To akwai lokacin da mai girma gwamna Ibrahim Shekarau lokacin da ya hau gwamnati, lokacin da ya ci gwamna da za a yi hira da shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Lokacin da za a yi hira da shi a gidan rediyo kafin ya ci zaɓe, bayan ya ci zaɓe kafin ya shiga abin nan za a yi hira da shi.
Eh. Na'am. Eh, bayan an yi zaɓe kenan. Gidan gwamnati.
Wallahi sai na ce wa MD ina da abin nan shawarwari da zan ba, ina da wani input da zan baka in za ka hira da gwamna. Sai ya ce rubutu. Kin ga ba girman kai.
Gaskiya.
Aikin kawai shi muka sa a gaba, ci gaban aikin shi muka sa a gaba.
Shi aka ƙwarai.
Ba wani girman kai. Na rubuta masa input ɗina wallahi ya karɓa. Kuma da na saurari rediyo wallahi na ji ya yi amfani da wannan input ɗin da na bashi. So shi ma hero ɗina ne, ina alfahari da shi, na ƙaru da shi.
Na'am.
Kuma zan iya cewa mun ƙaru da juna tunda ba girman kai a lokacin.
Na'am. Na'am. To baya ga
Akwai shi ma marigayi Sani Sule, shi ma darekta na ne na news.
Mm.
Shi ma zan iya cewa hero ɗina ne saboda ya taimaka ƙwarai da gaske a ci gaban aikina na jarida.
Saboda a lokacinsa ne na yi complain. A lokacin kuma mai girma Ahmad Aminu, shi muka na yi wa complain. Na ce wai mu haka za mu dawwama a aikin fassara ne, ba za mu san other aspects of journalism ba.
Na'am. Na'am. Mm.
To shine dandana Ahmad Aminu ya ba da umarni, ya ce eh, lalle a fara tura ni in fara zuwa coverage.
Na'am.
An ɗauke ni a matsayin reporter translator, amma har sai da na zama senior translator ban fara practicing ɗin wannan ba.
Na'am. Mm.
To shine daga lokacin na fara shiga cikin, na tsunduma cikin aikin jarida sosai.
Sosai. Na'am.
Muna zuwa coverage, muna abin nan. Akwai lokacin Sani Abacha ma, Allah ya ji ƙanshi da rahama, lokacin da aka yi wani gangamin taron mata na ƙasa gaba ɗaya, sai da muka shafe kwana 10 da matan gwamnonin Najeriya gaba ɗaya kakaf da uwar gidan shugaban ƙasa.
Amin. Mm.
Lokacin sai da muka shafe kwana 10 ana ta activities daban-daban na ci gaban mata a Abuja.
Na'am. Mm. Na'am. To a wa'innan bayanai da kika yi, duk da a wancan lokacin dai gidajen rediyoyi ba su yawaita kamar a wannan lokacin ba.
Na'am.
Baya ga fita ita ƙasashen ƙetare ɗin da kika yi kuma kika yi aiki a gidan rediyo Kano ɗin.
Na'am.
Bayan an bubbuɗe wasu gidajen rediyoyin, ba ki je kin yi musu aiki ba?
Gaskiya bayan an bubbuɗe wasu gidajen rediyoyin, gaskiya ban je na musu aiki ba.
Ba su neme ki ba?
Eh to, ba su neme ni ba, ko kuma in ce in ma an neme ni, gaskiya ni ina kishin tun da gidan rediyon suka nuna sha'awa suna son in taimaka musu, to hankali na ya fi kwanciya in ci gaba da taimaka musu.
Mm. Aiki a na'am.
Kuma ko da a ce wani gidan rediyon, bari in baki wani misalin ma. Akwai wata NGO da ake kira Forward Nigeria, ta UK ce.
Mm. Na'am. Mm.
Sun taɓa ɗauka ta, ne musu director information between 1999 and 2000. To wallahi ni na ce na fasa saboda kishin aikin rediyon.
Na'am. Na'am.
Alhaji Garba Bello Kankarofi yana nan, Allah ya saka masa da alheri, yana nan da ran shi.
Amin.
Allah ya ƙara mishi ɗaukaka.
Amin.
To a lokacin sai ina can, in na zo gidan rediyo sai ya ce, "Haba anti, gaskiya mu fa aikin fassara ya kacaccale, don Allah don Annabi ki dawo. Don Allah don Annabi ki dawo. Wallahi Allah salarin da ake bani a can wallahi ya ninka na gidan rediyo uku. Wallahi ya ninka na gidan rediyo uku."
Mm.
Wallahi sai na fasa, sai na dawo. Nai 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 su banni na dawo. Suka ƙi su banni na dawo. Sai na yi hikima. Akwai lokacin da board of directors ɗinmu suka zo daga UK. Muka yi ta meeting, muka yi ta meeting, suka zo daga UK. Shine sai na ce musu to lokacin da aka fara ƙara abin nan albashi, ƙarin albashi na farko da aka fara.
Mm.
Tunda a lokacin ina level 12 ne ko level 10 ne, albashi na bai fi 5,000 ba a lokacin.
Na'am. Eh.
To wallahi amma a lokacin a Forward suna bani wajen 25,000. Albashi na 5,000 ne a lokacin, ina ɗaukan wajen 25,000 a Forward. To da suka ƙi banni in koma, shine sai kawai da board of directors ɗin suka zo ranar ma za su tashi su tafi Abuja, daga can su tafi London.
Mm.
Shi wallahi ni ne delaying ɗinsu. Sai next day suka tafi. Muka yi ta meeting har sai da muka kai 9 na dare muna meeting. Shine sai na ce to ai an ƙara minimum wage, an ƙara albashi a Najeriya, amma ita bata ƙara mana albashi ba, ta ce ita ba ta da kuɗin ƙarawa.
To shine sai suka yi ta damunta, suka ce ai ya kamata a ƙara mana. Sai suka ce wai ni kaɗai kawai za su iya ƙara banda sauran ma'aikatan. To shine na ce to in dai ni kaɗai kawai za a iya ƙarawa, ni na haƙura da aikin.
Mm.
Sai dai in an ƙara sauran ma'aikata, amma in dai ni kaɗai za a ƙara, na haƙura da aikin.
Kowa.
To shine na bari, wallahi ina ganin wannan albashin na koma wallahi gidan Rediyon Kano saboda kishin aikin. So kishin aiki ne ya sa tun da Rediyo Kano sun ce suna son in taimaka musu, shi ya sa na ci gaba da taimakawa.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta dai kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida ne daga ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Inda kuma muke ci gaba da kasancewa da Malama Amina Yahaya Din, wacce aka fi sani da ma'aikaciyar gidan Rediyo Kano. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malama Amina, a aikin jarida waɗanne irin ƙalubale kika fuskanta tun daga lokacin da kika fara har kawo yanzu?
To a gaskiya ƙalubalen da na fuskanta kamar a wancan lokaci, kin ga mata ma'aikatan jarida ba su da yawa, kuma a lokacin kan mutane bai waye ba, sai a ga kamar 'yan jarida kamar dole ne muyi wata gogayya da maza wacce bata dace da addini ba. To irin waɗannan ƙalubalen muka fuskanta, amma kuma alhamdulillah mun tsallake tunda da muna cikin aikin an gane, an fahimci cewar ba haka aikin jarida yake ba. An fahimci cewar aikin jarida ma yana martaba dokokin addini da kuma dokokin al'ada da kuma al'adun mutanen abun nan al'ummar da kake wa aiki. So irin waɗannan ƙalubalen muka ɗan fuskanta, amma kuma daga baya kuma gashi aikin jarida ya zama kowa ma yana kwaɗayin ɗansa ya shiga aikin jarida. Yanzu aikin jarida ya zama yana da tsada, kowa yana son ɗanshi ya shiga. An fahimci cewar yana da tsafta kuma yana da Na society, ƙalubalen society. So sannan kuma na fuskanci ƙalubale na auratayya da kuma na iyali. Kaman daman a cikin hirar ma na fara ɗan gutsirawa a lokacin, ko da yake haka ne, akwai zan iya tunawa. Akwai lokacin da muka yi irin end of year review, da muka yi end of year review na Hausa da na Turanci. So sai maigidana ya saurara lokacin Shehu Yusuf Kura, lokacin muna aiki tare da shi. Muka gabatar da shirin na Hausa tare. Muka gabatar da shirin na Turanci da Ahmad Tijjani Lado. So irin ɗan barkwancin nan haka da ake yi a cikin program, tunda irin wannan barkwancin yana ƙara nishaɗantar da jama'a, yana ƙara jan hankalin jama'a su saurari shirye-shiryen. So irin wannan ɗan barkwancin kawai. So sai Shehu Yusuf Kura sai ya ce, "A'a, kallabi tsakanin rawuna." Shi ke nan fa ina komawa gida wallahi ranar gaskiya ranar abun nan it was not easy. Abun nan aka yi ta yi, aka yi ta yi, inye hamma yaba miki ake yi, hamma wane ne, wane ne.
Na'am.
Ni ta yi, ya ta yi, ni ta ba shi haƙuri, ni ta ba shi haƙuri shi maigidan marigayi.
Shi mai gida. Eh, na'am.
To wannan ne ma ya sa ya ce shi kuwa in Allah ya yarda na bar aikin jarida nan sai dai in koma teaching. To shi ne mahaifinsa ya shiga ya ce a'a, ba za a yi haka ba.
Mm.
Ya ce ya ƙyale ni, shi ya hango ina da nasibi a aikin jarida kuma shi yana so ne aikin in ci gaba.
Mm.
Ba zan har ya karɓo form ma daga Ministry of Education cewa in cike in koma a harkar teaching.
Mm.
So irin waɗannan ƙalubalen dai muka
Eh. Fuskanta.
yi ta fuskanta.
Mm.
To shi ma haka wataran gwamna Ndatsu Umaru, shi maigidana ya zo ɗauka ta mun tashi daga aiki.
Mm. Mm.
Gwamna Ndatsu Umaru ya zo irin ya kawo irin surprise visit ɗin nan cikin newsroom kawai sai shi kuma maigidana ya zo ɗauka ta, yana zaune yana jira in gama aiki.
Mm.
So sai a gabansa sai mai girma gwamna Ndatsu Umaru sai ya ce, sai ana introducing ɗin.
Mm.
Ya ce, "Hajiya Amina Yaya na ce, "Eh, ni ce ranka ya daɗe." "A ina kika koyo aikin jarida? A ina kika karanta aikin fassara?" Irin da ya nemi irin waƴannan tambayoyin.
Mm.
Kina so ki daɗa yin karatu?" Irin dai yana ta min muna ta dai hira.
Eh.
Shi ma da muka koma gida, me isa na bashi kuma shi ma fa mai ilimi ne fa, shi ma kuma ma'aikacin gwamnati ne.
Fuska. Na'am. Na'am.
Lokacin shi ma fa accountant ne a wani guri.
Mm.
Amma wallahi yayi kicin kicin, wai me ma ya sa na baiwa gwamnan fuskan ma har ya mun waƴannan tambayoyin.
To fa.
Sai na ce to, na ce ranka ya daɗe, na ce gwamna fa aka ce maka, gwamna fa shi ne fa mai mu gaba ɗaya daga ni har kai har shi duka a ƙarƙashinsu muke. Ya mun magana zan ce to kuma koma ba gwamna ba ne, babba ne fa. Tunda ya mun magana ai ka ga dole in ba shi amsa. Ni irin dai ana ta lallashi. To irin waƴannan ƙalubalen dai muka yi ta fuskanta.
Da dama.
To amma kuma duk ladabi da biyayya da ƙasƙan da kai, da ladabi da biyayya da ƙasƙan da kai duk ya sa aka haƙura har aka kawo wannan lokacin.
Mm. Na'am. To ga. Na'am, to baya ga ƙalubale, waɗanne kuma nasarori aka samu a cikin aikin?
To alhamdulillah, a gaskiya na cimma tarin nasarori a aikin jarida. Domin har sai da ta kai ana gayyata ta sosai, ana haɗa ni da malamai na ma malaman jami'o'i. Za ka ga ana haɗa mu tare, ina yin resource person. Akan kirawo ni na gabatar da takardu a ɓangaren aikin jarida. Akan kira ni in gabatar da takardu a ɓangaren harkokin rayuwar jama'a. Sannan kuma na samu Na samu wato lambobin yabo da dama a aikin jarida.
Mm.
Ni ce mace ta farko da na samu Kano State Civil Service Award, wato lambar yabo ta ma'aikaci mafi ƙwazo a gwamnatin jihar Kano.
Mm.
Ni ce mace ta farko da aka fara bani wannan Civil Service Award ɗin.
Na'am. Masha Allah.
Sannan kuma na samu takaddun yabo da dama shi ma a fannin aikin jaridar tun daga abun nan, tun daga root, wato tun daga tushe.
Mm.
Gidan Rediyon Kano ma ya bani Caster of the Year wajen sau biyu.
Mm. Mm.
Sannan kuma NUJ National ma su ma sun bani Best Journalist of the Year.
Mm. Na'am.
Sannan kuma NUJ State Chapter ita ma sun bani abun nan Best Caster of the Year. To banda kuma akwai ƙungiyoyi da dama su ma waɗanda ƙungiyoyi private organizations da suka bani abun nan lambobin yabo da dama.
Na'am. Mm. Mm. Suka baki. Mm.
Sannan a lokacin gwamnatin Mai Girma Ibrahim Shekarau, akwai akan aiko min da documents haka na gwamnati waɗanda suke so a fassara musu da Hausa, nakan fassara musu.
Mm. Mm.
To a lokacin har lambar yabo, abun nan takardar yabo aka rubuto min officially wanda Mai Girma Gwamna Shekarau ya yabe ni cewar ina aiki mai kyau.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah, kuma mun je ƙasashen waje a sanadin aikin jarida, mun je aikin hajji a sanadin aikin jarida.
Mm. Na'am, to masha Allah.
To
To a waɗannan shekaru da kika kwashe.
sannan kuma alhamdulillah mun mallaki gida, mun mallaki motoci ma duka a sanadin aikin jarida, alhamdulillah.
Mm. Na'am. To masha Allah, Allah ya ƙara sutura.
Amin, amin.
To a waɗannan shekaru da kika kwashe kina gudanar da aikin jarida, waɗanne irin sauye-sauye aka samu da aikin baya da na yanzu?
To a gaskiya alhamdulillah, a lokacin zan ce an samu ci gaba sosai tunda yanzu kin ga akwai ma'aikatan jarida mata sosai.
Mm.
Kin ga to a lokacin ma da muka shiga aikin jarida kin ga babu ma NAWOJ.
Mm.
A lokacin mu ne aka kafa NAWOJ.
Mm.
To kin ga gashi har ma gashi har muna da babbar ƙungiya ta 'yan jarida mata wacce ta bunƙasa sosai.
Mm. Mata. Mm.
So sannan kuma yanzu mata ma'aikatan gashi nan mata ma'aikatan jarida sosai. Gashi nan ga kuma mata da yawa ma muna shugabantar kafafen yaɗa labarai.
Mm.
Ga abin nan 'yar uwata shugabata Hajiya Sa'a Magashi, kin ga abin nan ta zama MD sosai, ta zama DG, sannan kuma ta shugabanci ma abin nan ƙungiyar kafafen yaɗa labarai ta ƙasa baki ɗaya.
Mm. Mm.
Tana ba da gudummawa sosai kuma ita ma ina mai alfaharin cewar abokiyar aikina ce a Rediyo Kano, kuma ta zama shugabata. Sannan kuma ita ma ta yi aiki a rediyo Deutsche Welle, rediyon Jamus.
Na'am. Na'am. To ya kike kallon
To an samu ci gaba sosai a aikin jarida.
Na'am.
To,
To ya kike kallon aikin jarida na wancan lokacin da na wannan lokacin, ganin cewa an yi yawa a cikinsa?
a gaskiya yadda nake ganin aikin jaridar da na wancan lokaci da na wannan lokaci, ganin cewar an yi yawa. So ƙalubalen shine game da masu ɗaukan mu aiki kafafen yaɗa labarai.
Na'am.
Kafafen yaɗa labarai ko saboda an ga an yi yawa ɗin ne ana neman aikin, za ka ga a gaskiya kuɗin da suke biya ya yi kaɗan. Kuɗin da suke biya gaskiya ya yi kaɗan.
Aiki ne mai mahimmanci sosai tunda dole ne, dole ne ba yadda za a yi rayuwa yanzu ta tafi babu aikin jarida.
Gaskiya.
Kowa yana son a san shi ko waye. Kuma ma'aikatan jarida suna shiga haɗarurruka daban-daban. Kuma na san matsalolin da suke shiga tunda za ka ga a wancan lokacin za ka ga duk inda za ka za a baka mota, za a baka abun nan, za a baka allowance. Duk inda za ka za a baka allowance na aiki. To amma yanzu ko saboda an ga mun yi yawa ɗin ne ana neman aikin ido rufe, za ka ga pay ɗin ya yi kaɗan. So irin waɗannan ƙalubalen kuma a gaskiya gidajen kuma suna samun kuɗi ba laifi. To saboda haka ya kamata a riƙa kyautata wa ma'aikata, a riƙa biyan su sosai. Ana kula da ma'aikata saboda aikin ya ƙara inganci. Za ka ga mutum da karsashinsa da komai yana son yayi aikin, yana son ya ba da gudummawa. Kuma shi aikin jarida aiki ne wanda yake na sha'awa. Yawancin mu sha'awa ce ta kawo mu. To saboda haka shi ya sa muke jajircewa komai wahalar aikin muke ba da gudummawa saboda masu sauraron mu, masoyan mu.
Mm. Mm.
Shi ya sa muke daurewa muke ba da gudummawa. To su ma waɗanda suke ɗaukan mu aiki su ma su daure su riƙa ganin ƙoƙarin mu, su riƙa kyautatawa gwargwadon iko.
Na'am. To akwai kuma wanda za ki ga cewa ana ba shi albashin yanda ya kamata, amma kuma yana zuwa yana yin wasu ɗabi'un da ba su kamata ba, yana dogaro ga aikin.
Na'am. To gaskiya ne su ma 'yan jaridar gaskiya, mu ma muna da namu laifin. Za ka ga mafi yawanci yadda har ma muka ɓaci a gurin jama'a a lokacin har muka ɓaci da menene abin da ake kira brown envelope.
Mm.
Za ka ga idan mutum bai baka kuɗi ba sai ka yi masa ƙwange a labarinsa. Kwata-kwata ma in bai baka komai ba, ba za ka yi labarin ba. To ya kamata dai mu san cewar aikin nan saboda jama'a muke yi, saboda Allah muke yi. Ni zan iya cewa an ce wai kamar yadda ake wa taken aikin malanta ake cewa "Teacher's reward is in heaven." To ni ma haka nake cewa aikin jarida our reward is also in heaven. Whatever you give us, you can never pay us. So duk abin da ka ba mu ba za ka taɓa biyan mu ba. To mu ma ya kamata aikin nan don Allah muke yin shi. Kuma wallahi tallahi idan ka yi shi don Allah, to me yasa mu muka kawo ga wannan matsayin? Ba yabon kai ba, wallahi tallahi lokacin ina reporter. Har yanzu akwai irin waƴanda muka yi aiki tare da su kamar irin su Abba Murtala,
Na'am.
Abba Murtala na ARTV.
Na'am.
Ka ga irin su na dai manta sunan wasu irin su Abban dai zan iya irin su Aboki.
Mm. Na'am.
Duka mun yi aiki da su lokacin ina reporter. Wallahi a lokacin da wasu 'yan correspondent chapel su Bash duka mun yi aiki da su.
Na'am.
Wallahi to a lokacin Allah idan an kawo irin wannan kuɗin an ce gashi, wallahi idan na ga bai taka kara ya karya ba, wallahi tafiya nake in ce ba komai ku raba. Haƙura nake yi. Kuma ban taɓa neman mutum. Akwai wasu a cikin ma'aikatan jarida waɗanda za su tambaya ma, su nema ko su riƙa nuna alamun ɗin sai an ba su.
Mm. Ba su fito sun nuna.
Akwai waƴanda kuma idan ba a ba su ba, ba ma za su buga labarin ba, ba za ka ji labarin ba. To wannan bai kamata ba. Ka ɗauka abun nan don Allah kake yi, idan ka yi shi don Allah ba ka san daga inda sakamakon zai zo ba. To ka ga mu da muka yi don Allah, ka ga irin su foreign service ɗin nan sai ka ga an zo ana neman ka.
Na'am.
Ka gani wasu gidan jaridu su zo suna neman ka. Wasu NGOs ma,
Mm.
wannan ya tunatar da ni, na wa NGOs da yawa aiki. Ka ga irin su Sunmap ɗin nan, Su DFID ɗin nan, su UNICEF ɗin nan, mun wa NGOs da yawa aiki.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba mu muka nema ba, su suka neme mu saboda mun yi aikin tsakani da Allah. Sun ga mun iya aikin kuma mun yi shi tsakani da Allah. To kin ga ba ka san ta inda rabon naka zai zo ba. Idan ka yi saboda Allah, Allah yana sane da kai, Allah zai maka.
Tabbas. Na'am. To wane kira zaki ga su 'yan jaridan da suke cikin aikin, da su manyan waɗanda ba su kai shekarunku a cikin aikin ba, da kuma ƙanana masu tasowa wajen ganin sun tsaya sun yi aikin yanda ya kamata?
To, shi ne kamar abin da na faɗa ɗin dai, shi zan ƙara jaddadawa.
Na'am.
'Yan jarida masu tasowa waƴanda suke cikin aikin da waƴanda kuma suke sha'awar aikin.
Mm.
To alhamdulillahi, kuma kin ga aikin jaridar na yanzu, kin ga dole yawanci sai wanda yake da ilimin aikin jaridan ma ake ɗauka.
Mm. Mm. Na'am.
Ba kamar lokacinmu ba, idan kana da diploma ko kana da digiri a kowane fanni za a iya ɗaukar ka.
Mm. Za ka yi. Na'am.
Sai dai idan kana cikin aikin sai a riƙa tura ka kwasa-kwasai kana qualifying. To amma yanzu kin ga ilimin aikin jarida ya yi yawa, ana yin sa.
Ƙwarai.
Ba a ma ɗaukaka sai kana da ilimin aikin jaridar. To saboda haka abin da zan yi kira gare su shine a riƙa yi ƙoƙari ana bin ƙa'idojin aiki. Idan aka kiyaye da ethics da principles na aikin jarida, to in Allah ya yarda za a yi aikin yadda ya kamata,
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
yadda ya kamata a kan ƙa'ida, domin a kare mutuncin aikin kuma domin ci gaban aikin.
Na'am. Na'am. To sakamako na yanayin lokaci, menene saƙonki na ƙarshe?
To, shi ne dai saƙon nawa na ƙarshe. Ko da yake ina dai da wani buri da alhamdulillahi,
Mm.
ko da yake baki tambaye ni ba, na gaba da yara.
Kike so ki cimma? Na'am.
Alhamdulillahi yanzu mun samu akwai yaranmu waƴanda akwai 'ya'yanmu sosai 'yan jarida yanzu da suke aikin jarida.
Mm. Mm. Na'am.
Akwai 'ya'yanmu waƴanda kin ga kamar mu akwai yaronmu Abdulbaki Ali Ahmed Sharifai, akwai wata injiniya ita ma Jalla Khadija Ali Ahmed Sharifai, sun shiga aikin jarida.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kin ga akwai irin su Ahmad Kwakwatawa, su ma su Hafsat Sani Muhammad Usman, ga su nan duk 'ya'yanmu ne na aikin na jarida.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
So saboda haka akwai irin su Aliyu abin nan Ahmad Getso, su ma duk 'ya'yanmu ne na ma'aikatan jarida.
Mm. Mm. Na'am.
To akwai Maryam Muhammad Garba, duk ga su nan.
Na'am.
To alhamdulillahi kin ga aikin, alhamdulillahi burinmu ya cika, ga 'ya'yanmu nan suna gadonmu kuma they are doing fine.
Mm. Suma tabbas. Mm.
Suna yin aiki mai kyau. To
Mm.
alhamdulillahi ni dai zan ce Allah ya albarkace ni da yara biyar.
Na'am.
An gani akwai mata guda biyu, akwai Aisha Abubakar Imam, ma'aikaciyar jiya ce, akwai Alawiya Abubakar Imam, ita ma ma'aikaciyar asibiti ce.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Akwai Yahaya Din Abubakar Imam, shi kuma immigration officer ne, a yanzu SP ne.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai Ahmad Abubakar Imam, shi kuma senior officer ne a Ministry of Science and Technology, mathematician ne.
Na'am. Na'am.
Yauwa. To akwai kuma 'yar autansu ƙarama Hassana Ali Ahmed Sharifai, dietitian ce.
Na'am. Mm.
So alhamdulillahi ba abin da za mu ce, mun gode wa Allah.
Na'am. To masha Allahu, Allah ya ƙara lafiya da sutura da kuma imani a ci gaba da jagoranci.
Amin, amin.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda ta kasance da Hajiya Amina Yahaya ma'aikaciyar gidan Rediyo Kano, inda kuma muka kasance da ita tsawon makonni 2 muna tattaunawa da ita a cikin shirin na 'Yar Cikin Gida. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma insha Allahu wani lokacin idan da buƙata za a sake gayyato ta domin ta zo ta ƙara ba da gudunmawa. To sakamakon yanayin lokaci, Baba, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum, mun gode ƙwarai da jimirin sauraron mu. Allah Ubangiji ya sa abubuwan da muka tattauna kasancewa da kafafen yaɗa labaranmu. Ku huta lafiya.
Na'am, to alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, muna matuƙar godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma mai da ke gida lafiya. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na 'Yar Cikin Gida na wannan rana. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ruwa abokiyar aiki Masa'uda Abdullahi. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance.